A yau muna ranar Litinin 26 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 7 ga watan Sha'abanin shekarar 1447 bayan hijira. Ga takaitattun labaranmu daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ma'aikatar hukumar babban birnin tarayya Abuja FCTA tare da goyon bayan ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC sun fito zanga-zanga yau a gaban kotun ƙwadago na ƙasa. Masu zanga-zangar na kokawa ne kan matsalolin aiki da suke cewa har yanzu ba a warware ba, inda suka buƙaci a cire ministan FCT Nyesom Wike. Suna zarginsa da rashin sauraron koke-kokensu. Lamarin ya jawo cunkoso da tsauraran matakan tsaro a wasu sassan na Abuja. A wani ɓangaren kuma, uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta yi kira ga 'yan Najeriya da su tashi tsaye wajen kare muhalli da rungumar makamashi mai tsafta. Ta bayyana cewa kare muhalli ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, illa nauyi ne da kowa ga kowa domin samarwa da al'umma ingantacciyar rayuwa da makoma mai kyau ga 'ya'ya masu tasowa. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta kama wani mutum mai suna Kehinde Olawuyi da matarsa Ayinola Olawuyi bisa zargin mutuwar wata mace 'yar shekara 28 mai juna biyu. Rahotanni sun nuna cewa matar ta rasu ne bayan an yi mata wani aikin haihuwa a asibitin bogi da ma'auratan ke gudanarwa a garin Ore, ƙaramar hukumar Odigbo. 'Yan sanda sun ce bincike na gudana kuma za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. A wani labarin kuma, ministan al'adun yawon buɗe ido da tattalin arzikin ƙirƙire-ƙirƙire Hannatu Musawa ta yi gargaɗi cewa jam'iyyar APC na iya fuskantar mummunan ƙalubale a zaɓen 2027 idan ta cire mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima daga tikitin sake tsayawa takara tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ta ce daidaito, haɗin kai da kiyaye tsarin siyasa na daga cikin manyan makaman nasara a duk wani zaɓe nan gaba. Waɗannan su ne sahihan takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.